Wata mata ta haifi jaririya a cikin jirgin sama a ƙasar China kuma ta tsira sakamakon wata ma'aikaciyar jinya da ta ɗauki matakin gaggawa na bata kulawar da ta dace yayin karɓar haihuwar tata. Gidan talabijin na CCTV na ƙasar ya bayar da rahoton cewa lamarin ya afku ne a wani jirgi na kamfanin jiragen sama na kudancin ƙasar da ya taso daga Haikou da ke kudu zuwa birnin Beijing a ranar 3 ga watan Agusta. Matar ta shiga naƙuda da wuri a cikin jirgin, ta haifi jaririyar a bayan gida na jirgin. An haife ta a mako na 25 kawai. Jaririyar ta kasance ƙanƙanuwa sosai kuma tana buƙatar kulawar gaggawa. Sai dai bayan haifo jaririyar, ma'aikatan jirgin sun tambayi fasinjoji ko akwai wani wanda zai iya taimakawa jaririyar da mahaifiyarta. Sai dai an yi sa'a, Chen Shanshan, wata ma'aikaciyar jinya da ke aiki a sashen kula da jarirai a asibitin jami'ar lardin Hainan, ita ma tana cikin jirgin, lamarin da ya sa da sauri ta tashi ta kai wa jaririn agajin magani. Chen ta shaida wa manema labarai cewa jaririn ya kai girman dabino nannaɗe a cikin mahaifa na tayin, da wasu likitoci biyu suka fara taimakawa Chen, wanda ta sanya safar hannu kuma ta cire mahaifar don barin jaririn ya yi numfashi. Bayan cire mahaifar, Chen da likitocin sun lura cewa jaririyar ba ta numfashi, inda suka kasa samun bugun jinin jaririn. Sun yi ƙoƙarin farfaɗo da jaririn amma bai amsa ba. Daga nan ne Chen ta yi aikin gaggawa na CPR kan jaririyar, wadda ta ce tana cikin hatsarin gaske. Jariran da ba su kai lokacin haihuwa ba suna cikin haɗari har ma da mutuwa idan ba a kula da su ba yadda ya kamata. Don haka ta buƙaci ma'aikatan da su ba ta jakar ruwan ɗumi domin daidaita yanayin jikin jaririyar. A cewar ma'aikaciyar lafiyar da ta karɓi haihuwar jaririyar, sai da ta ga an karɓi jaririyar a ɗakin ceto ne hankalinta ya kwanta. Shi ma a nasa ɓangaren, mahaifin jaririyar ya isa asibiti, inda ya ce jaririyar tana da nauyin kilogiram 820 kacal, inda ya gode da kasancewar ma'aikaciyar lafiyar a wurin a cikin mawuyacin hali wanda ya kai ga ceto jaririyar da mahaifiyarta.